Raɗaɗi yanzu an jima kuma shikenan sai ya zamo babu wannan tasiri ɗin. Lakin yabka atharu ta'allum, sai dai tasirin raɗaɗi a jikin mutum an masa bulala bi hasabi quwwati wa da'fihi, ya danganta ne da yadda aka yi bulaliyar da ƙarfi ko a hankali. Mana idan ana so mutum ya ji zafi ya daɗe yana raɗaɗi, sai a masa bulala da ƙarfi, sai ya daɗe raɗaɗin bai bar jikinsa ba. Amma in aka masa bulaliya a hankali, to bayan wani ɗan lokaci ƙanƙani raɗaɗin zai gushe ya bar jikinsa. Ya ce fa kullama qawiya darbu kanat muddatu baka'il alami aksar. Di yayin da qawiya muddatu darb, fa kullama qawiya darb, duk lokacin da wato yayin da ake mutum bulaliya aka yi masa da ƙarfi, kanat muddatu baka'il alami aksar, to raɗaɗin zai daɗe a jikinsa fiye da wanda aka yi masa bulaliya 'yar kaɗan. Yana gaya mana cewa misalin wa'azi kamar bulaliya da ake wa mutum mai laifi ne. Idan aka masa bulaliya da ƙarfi, to raɗaɗin zai fi daɗewa a jikinsa. Saɓanin aka masa bulaliya a hankali, bayan ɗan lokaci ƙanƙani raɗaɗin zai gushe. To haka wa'azi yake. Idan aka yi mutum wa'azi wato mai tasiri, to tasirin wa'azin yakan bi shi har tsawon lokaci, zai daɗe yana jin abin a zuciyarsa. Kamar yadda bulaliyan aka yi ta da ƙarfi tana daɗewa raɗaɗin bai bar jiki ba. Ya ce kana kasirun min salaf, shi yasa ma da yawa daga cikin magabata, idza kharaju min majlisin sama'i zikiri, idan suka bar majalisin da ake yin wa'azi ake tunatar da su Allah, kharaju wa alaihimus sakina, sai su fita suna ɗauke da wata nutsuwa tare da su, walwakar da wani wato in an ce sakina shine nutsuwa ta zuci, waƙar kuma nutsuwa ta gabbai. Magabata in an yi musu wa'azi suna tasirantuwa ta yadda in sun bar wajen wa'azin zaka ga alamar wa'azin a zuciyarsu da kuma jikinsu. Faminhum, a cikin magabata akwai waɗanda man kana la yastati'u an ya'kula ta'aman aqiba zalika, idan aka tashi daga wa'azi in ya je gida abinci ma baya iya ci, saboda zuciyarsa ta karaya, an yi masa wa'azi ya tasirantu. Wa minhum man kana ya'malu bi muqtada ma sami'ahu mudda, a cikin magabata akwai waɗanda in aka yi masa wa'azi yakan wato ya'malu yana aiki bi muqtada ma sami'ahu, da abin da ya ji na wa'azi muddatan tsawon lokaci, saboda suna tasirantuwa da wa'azin da ake musu. Idan an yi wa'azi za ga daga cikin magabata mutum ya daɗe wannan wa'azin bai bar jikinsa ba, yana ta ƙoƙarin aikata abin da ya ji a wajen wa'azin. Wani kuma saboda tasirantuwa ma abinci ma ba zai iya ci ba in ya je gida, saboda an tsoratar da shi lahira da mutuwa, hankalinsa ya tashi, yana cikin firgici, in ya je ko abinci ba zai iya ci ba, kamar mara lafiya. Kana al-Hasanu, Hasan al-Basri ya kasance idza kharaja ila nas, idan ya fita zuwa ga mutane zai musu wa'azi kenan, fa ka'annahu rajulun ayana al-akhirah, kaman wani mutum ne da ya je lahira ya gano ta, ya zo yake ba mutane labari. Haka yake zuwa in zai wa'azi, kamar yanzu ibaro lahira zai riƙa gaya mutane ga abin da na gano a can. Summa ja'a yukhbiru anha, kuma ya zo yana ba mutane labarin fa ga yadda lahira take. Haka yake in yana yin wa'azi, kamar wanda yanzu ya taho daga lahira ya gano abin da ya gano, ya zo yana gaya mutane to fa ga abin da na gano, ku shiga taitayin ku a bisa wannan abin da yake gaba na bayan mutuwa kenan. Wa kana idza kharaju min indihi, mutane idan suka bar wajen Hasan al-Basri bayan wa'azi kenan, wa hum la ya'iduna ad-dunya shay'an, kharaju suna barin wajen wa'azin ne, wa hum la ya'iduna ad-dunya shay'an, a zuciyarsu a lokacin da suka bar wajen wa'azi duniyar ba su ɗauke ta da komai ba, suna watsi da ita saboda irin wa'azin da suka ji. Wa kana Sufyan as-Sauri, ɗaya daga cikin malaman hadisi shine Sufyan as-Sauri, ya kasance ya ta'azza bi majalisi anid dunya, yana wa mutane ta'aziyya a majalisinsa game da duniya, kamar a ce duniya wani abu ne wanda yake matacce mushe, ya riga ya mutu, yake wa mutane wato kamar a ce yana musu jaje game da wannan duniya da suka ɗauke ta a matsayin wani abin da yake na tashin hankali babba, shi kuma yana jajanta musu, sannunku da wannan abin da Allah ya jarrabe ku da shi na duniya, zuciyarku ta ta'allaka da ita.
Hankalinku ya gushe, wannan kawai kuke kallo. Yana jajanta mutane yadda mutane suka riki duniya, shi yana jajanta musu yanzu wannan duniya ce haka ta zama haka a wajen ku, kuka kwallaba mata rai, ita kuka sa a gaba, dan ita kuke ƙarya, dan ita kuke ha'inci, kuke cin amana. Yana tausayawa mutane game da halin da suka samu kansu akan duniya. Wakala ba'du salaf, wasu daga cikin magabata yana cewa innal alima, yana magana game da wa'azin mai wa'azi. Kaga yanzu yayi mana bayani game da kasancewar wa'azi bulaliya ce wanda ake wa mutane dan su shiga taitayinsu. Kuma mutane sun kasu gida-gida game da wa'azi. Wani in ya ji wa'azi yana ɗaukan wa'azin da tasiri, har ma kaga kamar bayi da lafiya, har ma wani kamar da yadda aka ce yana kasa cin abinci saboda tashin hankali. An yi masa wa'azi, an tuna man lahira da mutuwa, da sai hankalinsa ya tashi. Wani kuma in ya ji wa'azi yana daɗewa bisa tasirin wa'azin. To shi mai wa'azin fa ya yake? Shi kuma yaya zai kasance game da wa'azinsa? Sai ya ce wakala ba'du salaf, wasu daga cikin magabata suna cewa innal alima idza lam yurid bi mau'izati wajha Allah, shi mai wa'azi idan a zuciyarsa ba Allah ba ne yayin da yake wa mutane wa'azi, bai nufi Allah da abin da yake faɗa ba, zallat mau'izatuhu anil qulub, wa'azinsa ba zai yi tasiri a zukatan masu ji ba. In dai ba Allah ya nufa ba, to Allah ba zai sa wa'azin ya yi tasiri a zukatan mutane ba. Sai wa'azin ya zamo kamar wato abin da muke cewa da Hausa zai wuce ne ta bayan kunne, ba zai shiga ina ba, zuciya ba. Kama ya zillu alqataru an safa, kamar idan aka yi ruwan sama in ya sauka akan dutse ya yake yi, sai ya kwanta, me ya zai sarare ya zube. To haka wa'azin in dai ba Allah, to wa'azin baya zama, sai dai ya tafi haka. Kana Yahya ibn Mu'az yunshidu fi majalisihi, ɗaya daga cikin magabata shine Yahya dan Mu'az, yana maimaita wannan baiti na hikima a majalisinsa na wa'azi, yana cewa mawa'izul wa'izi lan tuqbala, wa'azin mai wa'azi ba za a karɓe shi ba, hatta ta'iyaha nafsuhu awwala, har sai shi mai wa'azin ya kiyaye abin da yake wa'azi a kansa. Ya kaumi, ya ce ya mutane, man azlamu min wa'izin, wa yafi zalunta kansa fiye da mai wa'azi, khalafa ma qad qalahu fil mala, wanda ya saba wa abin da ya faɗa wa mutane a fili, ya yi musu wa'azi shi kuma ya je gefe ya yi abin da yake akasin wa'azin. Ya ce ai ba wanda ya fi shiga musiba da kuma zalunci irin wannan, yana yi mutane wa'azi amma shi in ya ja gefe baya aiki da abin da yake faɗa wa mutane. Azhara bainan nasi ihsanahu, a gaban mutane ya bayyana kyautatawa, wa barazar rahmana lamma khala, amma da ija gefe ba idan mutane sai yayi fito na fito da ubangijin mutane shine ar-rahman. To ba wanda yafi zalunci irin wannan. Wannan bulaliya akan wa ake? Akan mai wa'azi, akan mai wa'azi. Wato ana magana cewa wa'azi bulaliya ce, amma akan wa ya kamata ta fara tasiri? Akan mai wa'azin. Idan yayi wa'azi shi bai aiki da wa'azin ba, to babu wanda ya fi shi zalunci, domin ya zalunci kansa. Sai malai ce al'alimu alladhi la ya'malu bi ilmihi, masani da baya aiki da iliminsa, mathaluhu ka mathalil misbah, misalin sa kamar fitila ce, tudhi'u lin-nasi ko yudhi'u lin-nasi wa yuharriqu nafsahu, yana haska wa mutane shi kuma yana kona kansa. To mai wa'azi da baya aiki da wa'azi ko mai ilimi da baya aiki da iliminsa daidai yake da fitila wacce take haska wani, ita kuma tana kona kanta. Wa ma hadha kullihi, to bayan yayi bulaliya ga mai wa'azi sai ce amma fa kada ka ji kai mai wa'azi an ce ga matsayin mai wa'azin da baya aiki da wa'azi, ka ce ah to haka ne na daina yi, na daina wa'azi tunda akwai matsala, wataƙila in faɗi abin da ba dole ba in aikata shi. Sai malai ce wa ma'a hadha kullihi, amma tare da dukkan abin da aka faɗa na gargaɗi da kuma tsawatarwa ga mai wa'azi cewa kada isaba abin da yake gaya wa mutane, fala budda linnasi, to dole ne kuma dai mutane sai sun yi mai min al'amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, sai sun yi umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Baya nufi dan mutane suna kuskure shikenan sai kowa ya ce to tunda ni ma ina yi bari in daina yi wa gaya wa mutane, tunda to zan gaya musu ne ce ku daina abu alhali ni ina yi. A'a, duk da cewa kana yi kuma dole sai ka gaya wa mutane abin da suke ba daidai ba ne, Dole dan baka yi sai ka gaya mutane ku yi kaza ɗin nan na wajibi. Wal wa'z wat tazkir, dole ayi wa'azi, dole a tunatar da mutane. Walau lam ya'idhin nasa illa ma'sumun, da a ce babu wanda zai yi wa'azi sai wanda baya laifi, min zalali, wanda ya kuɓuta daga kuskure, lam ya'iz ba'da rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahadun, da ba wanda zai wa'azi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, da shikenan an gama wa'azi, ba wanda zai wa'azi. Da a ce mai wa'azi dole ya zamo baya kuskure ko ɗaya, to bayan annabi sallallahu alaihi wasallam an gama wa'azi, shine kadai baya kuskure. Li'annahu la ismata li'adin ba'dahu, babu kariya ga zunubi bayan manzon Allah, shi kadai ne sallallahu alaihi wasallam baya kure, baya laifi. Amma ragowar mutane fa ba ma'asumi, kowa yana iya kuskure. To nan yana nuna maka cewa duk da cewa mutum yana iya yin kuskure bayan an yi zargi wanda yake wa'azi yana saba wa'azinsa, amma dai kuma dole a yi me? A yi amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, a yi umarni da kyakkyawa, a hana mummuna, ko da kuwa mutum yana aikata wasu abubuwa na kuskure. Sai malam ya kawo baiti na hikima ya ce, la illam ya'idhil asina man huwa muznibun, da a ce babu wanda zai yi wa'azi ga masu laifi sai wanda shi baya da laifi, faman ya'idhin asina ba'da Muhammadin, to wa zai gargaɗi mutane bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? An daina kenan, an daina kenan. Qala Sa'id ibn Jubair, ɗaya daga cikin magabata shine Sa'id dan Jubair, yake cewa law kana al-mar'u la ya'muru bil ma'rufi, da a ce mutum ba zai umarni da kyakkyawa ba, wala yanha 'anil munkari, ba zai hana mummuna ba, hatta la yakuna fihi shay, sai in baya da laifi ko ɗaya, ma amara ahadun bi ma'rufin wala naha 'anil munkari an munkarin, babu wanda zai umarni da kyakkyawa, ba wanda zai hana mummuna. Qala Malik, sai Imamu Malik bayan ya ji wannan magana ta Sa'id dan Jubair sai ya ce sadaka, ya faɗi gaskiya. Wa man dhalladhi laysa fihi shay, waye cikin mutane wanda baya kuskure? Akwai shi? Babu. Sai ya ce man dhalladhi ma sa'a qattu ko ma sa'a qat, wane ne cikin mutane bai taba kure ba? Wa man lahul husna faqat, waye kullun aikinsa kawai na alheri ne, baya aikata abin da yake akasin alheri? Babu shi. Yace khataba Umar ibn Abdul Aziz, akwai babban halifa cikin halifofin musulmi wanda ake buga misali da shi a cikin adalci, shine Umar dan Abdul Aziz, wanda ake ce al-Khalifatu ar-Rashid al-Khamis, shine na biyar cikin halifofi shiryayyu. Yake faɗa rahimahullahu ta'ala yauman, yana faɗa wata rana, faqala fi mau'izati, yana mutane wa'azi, sai ya ce, Umar dan Abdul Aziz sai ya ce, inni la aqulu hadhihi al-maqala, ya ku mutane kuna ji ina muku wa'azi, ina gaya muku wannan magana, wa ma a'lamu inda ahadin min adh-dhunubi, amma duk da haka ban san wanda yafi kuskure ba cikin mutane, aksara mimma a'lamu indi, fiye da yadda na san kuskure na. In kuna neman wanda yafi kowa kuskure to ni ne kan gaba, amma duk da haka gashi dai ina muku wa'azi. Fa astaghfirullah wa atubu ilai, ni dai ina neman Allah ya yafe min kurakurai na. Da na yi muku wa'azi ba na nufin na yi me na fi ku tsarki, ni ma mai kuskure ne. Kar ku manta Umar dan Abdul Aziz, duk wanda ya karanta tarihinsa ya san yana cikin waliyai, ya san yana cikin bayin Allah na ƙwarai, manya-manyan mutane masu adalci wanda ake buga misali da shi wajen me, wajen adalci. Shine sarki ya mallaki duniya ta musulunci, amma ya mutu bai bar komai ba, bai bar komai ba. Wanda yake a rame rigarsa ta koɗe, sarki ne na duniya, amma saboda tsoron Allah da gudun duniya, in ana baka tarihinsa ya kai matuƙa wajen tsoron Allah da gudun duniya. Amma shine in yana wa'azi yake gaya mutane haka, ya ce in ne muku wa'azi amma ba na nufin na fi ku tsarki, ba wanda na sani wanda ya fi ni kuskure, amma dai ina neman Allah ya yafe min kure na, ni kuma zan gaya muku gaskiya, zan gaya muku gaskiya. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallama, a cikin hadisin da malam ya kawo a baya, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law lam tuznibu, da ku mutane ba ku aikata zunubi ba, la ja Allahu bi khalqin jadid, da Allah sai ya zo da wasu mutane daban sabbi kenan, hatta yuznibu, su aikata laifi, fa yaghfiru lahum, ya gafarta musu, fa yaghfir lahum, ya gafarta musu. Wannan hadisi ma'ana wannan ci gaba ne a hadisin da malam ya kawo a baya da muka karanta. A ciki akwai faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, walau lam tuznibu, ya ku mutane ku da ba ku yi zunubi ba, la ja Allahu bi khalqin jadid, da Allah sai zo da wasu mutane sabbi, hatta yuznibu, su aikata zunubi, fa yaghfir lahum, kuma Allah ya gafarta musu.
Mala ya ce wa kharaja Muslim min wajhin akhar, Imam Muslim ya rawaito ta wata fuska, an Abi Huraira, daga Abi Huraira Allah ya kara masa yadda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kala ya ce law lam tuznibu, da ku mutane ba ku aikata zunubi ba, la dhahaba Allahu bikum, da Allah ya tafiyar da ku, thumma jaa bi qaumin, ya zo da wasu mutane, yuznibuna, su aikata zunubi, thumma yastaghfiruna, su nemi gafara Allah, fa yughfaru lahum, Allah ya gafarta musu. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito daga Abi Huraira. Malai ce wal muradu bi hadha, abin da wannan hadisi yake nufi, anna Allah ta'ala, anna lillahi ta'ala hikma, Allah yana da hikima fi ilqa'il ghaflati ala qulubi ibadi ahyanan, yadda yake sanya gafala a zuciyar bayinsa 'yan adam a wani lokaci, hatta yaka minhum ba'd dhunub, har kaga mutum yana aikata wani zunubi a wani lokaci. Fa innahu, lalle yadda al'amarin yake, law istamarrat lahumul yaqaza, da a ce mutane za su zamo a faɗake kullun suna tuna Allah, suna tsoron zunubi irin mala'iku cewa ba sa kure, allati yakununa alaiha fi hali sama'i azzikri, irin halin da in an yi wa'azi suke tsoron Allah, su kasance a wannan hali dindindin, lama waƙa minhum zambun, da ba su aikata zunubi ba. Wa fi iqahim dhunub ahyanan fa'idatani azimatani, kuma bawa ya aikata laifi a wani lokaci zunubi, akwai al'amura guda biyu muhimmai da ya kamata mu gane game da haka. Akwai al'amura muhimmai da ya kamata mu gane game da yadda ɗan adam wani lokaci yake aikata zunubi. Wai me hikimar haka? Akwai fa'ida ko hikima guda biyu a cikin haka. Ihdahuma, na farko shine i'tiraful muznibina bi dhunubihim, cewa wanda ya aikata laifi ya riƙa ikirari ya san yayi laifi, wa taksirihim fi haqqi maulahum, ya gane cewa yayi taksiri, ma'ana ya kasa wajen ba da haƙƙin ubangijinsa, wa tankisu ru'usi ujibihim, kuma ya zamo an karya wato jiji da kai da yake zuciyar mutum. Yanzu misali da a ce mutum ga wani mutum baya laifi ko ɗaya, shi kullum sai ɗa'a, kullum baya zunubi ko ɗaya, ya zai ji a ransa? In ya kalle ka ya kalli wani sai ya ce a ai mu ba dama ne, ko bai faɗa da bakinsa ba a zuciyarsa, domin zai ga mutane suna kure shi kuma baya yi, dole zai ji me wani wata isa ko wani jiji da kai a ransa. To Allah ta'ala yana so ya cire wannan a zuciyar mutum, shi yasa duk yadda ya kai da walittaka zai iya yin me, in yayi kuskure kuma idan ya tuna Allah ce yayi kuskure, in shi bawa ne na gari me ya kamata yayi? Sai kaga ya risina, sai ga ya ji nauyi saboda yayi laifi, ya tauye hakkin ubangijinsa, sai ya ji zuciyarsa ta karaya. Wannan jiji da kan na cewa yana ganin kowa mai laifi ne banda shi, sai ya ji ashe shi ma yana cikin masu laifi. Kenan wannan jiji da kan zai fita daga zuciyarsa. Wa hadha ahabbu ila Allah, kuma wannan shi Allah ya fi so, bawa ya kaskantar da kai, ya san shi wato kaskantacce ne a gaban Ubangiji, shi mai kure ne. Allah yana son bawa ya risuna a gaban Ubangiji, ya yi itirafi, ya faɗi cewa shi mai kuskure ne. Allah yana son wannan min fi'il kasirin min at-ta'at, fiye ma da aikata da yawa na cikin nafilfili, domin nafila tana ƙara wa mutum ji ne a zuciyar cewa shi fa na daban ne. Amma idan yayi kure fa zai ji cewa ya kasa. To wannan in ji ya kasa, dole in bawa ne na ƙwarai ya nemi gafara Ubangiji. To Allah yana son bawa ya riƙa neman gafara a wajensa. Fa inna dawama ta'ati, domin dawwama akan da'a, kad tujibu li sahibil ujub, tana sanya bawa mai wannan da'a ya riƙa jin wani wata isa da jeji da kai a ransa. Qala al-Hasan, shi yasa Hasan al-Basri yake cewa innal abda, lalle bawa, la ya'malu dhanba fala yansahu, zai aikata laifi, laifin da zai zauna a ransa ya kasa fita, yana so ya manta amma ya kasa mantawa. Duk da cewa fa wataƙila yayi istighfari ya tuba ga Allah, amma idan ya tuna yayi kaza lokaci sai ya ji yaya, sai ya ji ba daɗi, sai ya ji ba daɗi. Walillahi almathalul a'la, Allah shine Ubangiji maɗaukaki. Yanzu misali cikin mutane wanda kake ganin girmansa, kake ganin nauyinsa, kawai wata rana sai ka laɓe a wani waje kana wani laifi, kawai sai ka ga shi koyi arba, ya za ka ji? Sai ka ji ba daɗi. To idan gobe ka gaba da shi, bai za ka tuna? Sai ka farko abu da za ka tuna, jiya ya ganka kana wani abu, ya za ka ji? To.
To kullum in ka gaba da shi abin da zaka fara tuna, to kamar haka ne tsakaninka da Allah. In kai wa Allah laifi, kullum in ka tuna sai ka ji babu daɗi, me yasa ma na yi kaza? Duk da cewa ka tuba kuma ka san Allah yana yafe laifi, amma duk da haka ya zaka ji? Ko da ka daina abin, ko da zaka riƙa jin a ranka ba daɗi. To kaga wannan ji ba daɗin shi kanshi nadamar ai tuba ce. Manzo Allah ya ce annadamu tauba, nadama ita ce tuba. Kuma Allah yana son bayi masu me? Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah yana son bayi masu yawan tuba, kuma wannan nadamar ai ita ce tuba. Kaga ashe Allah zaka shiga cikin bayin da Allah yake me? Yake son ka. To da ba kai laifin ba fa, da ba za ka riƙa jin wannan kaikayin ba, kullum ka riƙa jin nadama. To wannan nadamar Allah yana son ta domin tuba ce. Kaga wata hikima kenan. Da ba a laifi ya za a yi wannan? Zaka ji wannan? Da ba za ka ji ba. Kaga ashe laifin ba daɗi, amma kuma ya gadar maka da wani abu mai amfani. Wala yazalu mutakhawifan, bawa ba zai gushe ba yana jin tsoro minhu daga wannan laifi din, hatta yadkhul aljanna, har a ƙarshe ya mutu ya shiga aljanna. Yana nadama akan laifinsa, yana tunani in na gamu da Allah, duk da cewa ya tuba, in ya tambaye ni me yasa kai kaza, me zan ce wa Allah? To wannan nadamar ita kanta abu ne mai amfani. Kaga hikima ta farko ta me? Ta yin sabo. Ba so ake ayi ba, amma dai kuma in mutum yayi sabon ga irin sakamakon da zai biyo baya. Alfa'ida saniya, abu na biyu dangane da aikata sabo shine husulul maghfira wal afu min Allah ta'ala li abdihi, samuwar gafara da afuwar Allah ga bayi. Fa inna Allah ta'ala yuhibbu an ya'fuwa wa yaghfira. Allah ta'ala shine al'afuwu, shine al-ghafuru, mai yawan afuwa, mai yawan gafara. Wa min asma'ihi, daga cikin sunayen Allah akwai al-ghaffar, mai yawan gafara, akwai al'afu, mai yawan afuwa cikin sunayen Allah. Wattawwab, mai yawan karɓar tuba, duk yana cikin mai sunayen Allah. To falau usimal khalqa, da a ce mutane an kare su ga barin laifi, faliman kana al'afu wal maghfira, to waye Allah zai wa afwa? Waye Allah zai yafewa? Wa zai nemi tuba Allah ya yafe masa? Kenan sunayen Allah na al-ghaffar, al-afu, at-tawwab ba zai mai ba kenan, ba zai bayyana ba ga mutane, ba zai bayyana a fili ba kenan. Amma da aka halicci mutane masu kure, sai sunan Allah na at-tawwab da al-ghaffar da al-afu yayi me? Sai ya bayyana. Za su yi kure, sai Allah mun tuba, sai Allah ya yafe musu, domin shine at-tawwab. Sai yi laifi, sai istighfari, sai Allah ya gafarta musu. Sai yi laifi, sai Allah kai mana afuwa, ce na yi muku afuwa. Ashe sunan Allah yana me? Yana bayyana, tasirin sunan yana bayyana dangane da laifin mutane. Da mutane ba sa kuskure, da za mu san waye al-afu? Da za mu san waye at-tawwab? Da za mu san waye al-ghaffar? A'a, da muke kure sai mu tuba, sai Allah ya yafe mana, sai ya tabbata Allah shine at-tawwab, Allah shine al-ghaffar. To kaga daga cikin hikimar laifi kenan. To ashe da mutane ba sa laifi, da Allah sai ya tafiyar da su ya kawo waɗanda in sun yi zai yafe musu, domin sunansa na at-tawwab da al-afu da al-ghaffar ya bayyana, tasirinsa ya fito fili. To wannan kaga yana daga cikin tasiri na me? Na aikata laifi. Abubuwa guda biyu in ji malam wanda aikata laifi yake haifarwa. Ba kyau laifi, amma kuma in an yi ga wani abin da yake biyo baya. Daga cikin hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kala Yahya bin Mu'adh, Yahya dan Mu'adh yake cewa law lam yakun al'afu, ba dan afuwa ta kasance ba, ahabba al'asha ilaihi, Allah ya fi santa ba, lam yabtali bi dhanbi akrama al-khalqi alaihi, da Allah bai jarrabi mutane mafiya karamci gare shi ba da zunubi. Sune waliyai, su ne bayan Allah na ƙwarai. Ba dan Allah yana so ya yi musu afuwa ba, law lam yakun al'afu ahabba al-ashya ilaihi, Allah yana son yau bai afuwa, shi yasa ma yake jarrabar mutanen ƙwarai da me? Da kure. Mutumin kirki, waliyi, amma wani lokaci sai ka ga me? Ya zame. Ko ba za ka ce ba subhanallah, kai da abin nan waliyi, kai da muke ganin ka kai ya to a'a, shi ma mutum ne, shi ma ba ma'asumi ba ne, ba mala'ika ba ne, ko ba haka ba? Sai a yi masa afuwa, a ce Allah ya yafe maka, gashi masha Allah kai yadda kake da ƙoƙari da, amma kuma gashi kana Allah ya yafe maka. Ka nemi afuwa Allah, ka nemi yafiyar Allah, kuma ka guji duk abin da zai kai ka iruga. Da muna ganin ka masha Allah kaza da kaza, ya za ka yi haka? Kaga dai za ka dan masa ta'anibi ne, wato ka dan zarge shi a bisa abin da ya yi dan me? Dan ka ja hankalinsa, wataƙila ya gafala. Ka ce subhanallah, Allah ya ma, Allah ya ji kanka, Allah ya ma rahama, ya haka, ya haka kuma abin nan bayan muna ganin Masha Allah, yadda kake da ƙoƙari kuma ya aka yi haka? Ce wallahi ka san dan adam. To Allah ya ma afuwa, Allah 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 ya yafe maka, amma gaskiya ka nisanci irin wannan. Shikenan, saboda me? Ai aikinsa na ƙwarai da alherinsa ya fi me? Ya rinjaye wannan kurakuran nasa. In yayi kuskure sai a yi masa me? Sai a nema masa afuwa a wajen Allah. To wannan babban misali shine ga sahabbai, Allah ya kara musu yarda. Yanzu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ka kalle su sun yi kuskure saboda 'yan adam ne ko? Sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza na kuskure. To na yarda sun yi kuskure. To yanzu ina tambayar ka alherin su fa, ka lissafo mun alherin su. Sun yi imani da Allah, sun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi jihadi domin ya isa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya fara faɗa a Makka da ya hau kan dutsen abin nan Safa, cewa yayi wa zai taimake ni in isar da saƙon? Haka ya ce, wa zai taimake ni in isar da saƙon Allah? Haka ya ce, wa zai taimake ni? Suka ce za mu taimake ka. Suka yi imani kuma suka taimaki manzon Allah, suka yi jihadi, suka bar garuruwansu inda suke, suka fi aka haife su, suke da dukiya, suke da ƴan uwa, suka bari suka ƙaura wani gari, dukiyar ma duk suka barta, suka tafi daga su sai rigar jikinsu. Wani a ƙasa ya tafi daga Makka zuwa Madina, ana magana tafiya ce ta kwana 7 ko 8 a ƙasa, dan ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a isar da addinin Allah. Aka yi jihadi da su, suka bayar da duk abin da suke na dukiya, sannan suka yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallah iya rayuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har manzon Allah ya koma ga Allah, suna sallah a bayansa. Wasu suka aura daga wajen manzon Allah, ya aura musu. Ha? Manzon Allah ya ce ku yi kaza, suka yi. Sannan kuma bayan manzon Allah ya koma ga Allah, suka dinga isar da addinin daga iya Madina ne sai Makka, iya kewayen ƙasar Laraba. Amma yau addini ya zama duk duniya. Waye dalili? Su ne suka yi abin nan jihadi, suka yi ta wa'azi, suna yawo har suka addinin ya kai ga inda ya kai. Idan muna lissafo alheransu ba za mu iya ƙididdigewa ba. Kuma su ne wanda Allah iya be su a cikin Alkur'ani, ya ce ya yarda da su. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kalli waɗanda suka yi yaƙin Badar ya ce duk ku yi abin da kuke so, na yafe muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya yi mubaya a ƙarƙashin bishiya lokacin da aka je sulhun Hudaybiya ba zai shiga wuta ba. Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina id yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata wa asabahum fatan qariba wa maghanima kathiratan ya'khuduna. Allah ta'ala ya ce ya yarda da wayannan bayin Allah, ya ce wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar, ya aje musu aljanna wanda korama ke gudana, yayi ta yaban su. Manzo Allah ya ce mafiya alherin mutane waɗannan mutane. To yanzu misali idan sahabbai sun yi kure bayan manzo Allah ya koma ga Allah, sun yi yaƙi, dama kuren su kenan abin da waɗannan suke faɗa masu zargin sahabbai sun yi yaƙi, to shikenan sun yi yaƙi, ko ba haka ba? To sai mu kalla, dama Allah ta'ala yana jarraba waliyai, gashi na mala ya faɗa, domin me? Domin ya nuna musu cewa su fa ba masumai ba ne, suna iya kure, amma kuma za a ga cewa in ka koma tarihinsu kamar Sayyidina Aliyu Allah ya ƙara yadda a gare shi, yakan zubar da hawaye har gemunsa ya jike, yana takaicin abin da ya faru, cewa bai ji daɗi ba abin da ya faru har ya kai ga an zubar da jini. Haka kuma ɓangaren Muawiya su ma suna nadama. Ka karanta tarihi lokacin da Amr dan As mutuwa ta zo masa, irin kukan da yayi, yana tunani game da abin da ya gudana, duk suna tuna gamosa da Allah. Saboda haka mutanen kirki ne, sun yi aikin alheri, kuma kuran da suka yi in ka kwatanta da alherin su ba zai kwatantu ba, alherin su ya fi yawa. Kuma banda haka ma Allah ya riga ya yi musu garanti, an ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, kuma su ne dai. Ya za ka yi? Kana da damar ka tsoma baki? Dole ka yi haƙuri, dole ka sa ido ka ƙyale su, ka ce to ya za mu yi da sha'anin, sai dai mu ƙyale su ga Allah, shi ne ya halicce su, shi ya jarrabe su, kuma shi zai musu hukunci. To wannan shine mafi salama, shine abin da malam yake faɗa. Ba dan Allah yana son afuwa ba, in ji Yahya dan Mu'az, law lam yakun illa al'afu ahabbu asha ilayhi, ba dan Allah yana son afuwa ba, lam yabtali bizambi, da bai jarraba da zunubi ba, akramal khalq alai, mafi karamcin mutane gari su ne bayan Allah na ƙwarai. Allah ya jarrabe su dan me? Saboda ba mala'iku ba ne su, ba annaba ba ne, mutane ne za su yi kuskure, amma Allah ya riga ya musu me? Ya musu afuwa.
Ya masa afuwa. Wa qawluhu li Abi Huraira, sannan Abi Huraira a cikin hadisin can ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya gaya masa lamma sa'alahu, da ya tambaye shi mimma khuliqal khalq, daga me Allah ya halicci halitta, fa qala lahu min al-ma, sai ya ce daga ruwa. Kullu shay'in hayy, Allah ya ce daga ruwa muka sanya muka halicci dukkan abu mai rai. Kuma Allah ta'ala yake cewa wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, Allah ya halicci dukkan dabba daga ruwa. Saboda haka da Abu Hurairah ya ce ya Rasulullah, daga me Allah ya halicci halittu? Ya ce me? Min alma, ya ce daga ruwa. Ya dullu ala anna alma aslu jami'il makhluqat, ya nuna ce ashe ruwa shine asalin dukkan halitta, wa maddatuha, kuma shine madda, shine wato abin da aka halicci halitta daga gare shi. Wa jami'ul makhluqat khuliqat minhu, duk abin da gani na halitta an halicce su ne daga ruwa. Wa fi Sahih Muslim, ya zo a littafin Sahih Muslim, an Abdullah bin Amr, daga Abdullah dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala yake cewa inna Allah qaddara maqadir al-khalqi ko al-khalaiqi, Allah ya kaddara abin da zai kasance na dukkan halittu qabla an yakhluqa samawati wal ard, kafin ma ya halicci sammai da kasai, bi 50,000 sana, da shekara 50,000. Wa kana arshuhu ala al-ma, kuma al'arshin Allah ya kasance akan ruwa. Haka manzo Allah ya faɗa. Kafin a halicci dukkan halitta, Allah ya riga ya rubuta abin da zai kasance na halittun, duk abin da za su yi Allah ya sani, kuma ya sa alƙalami ya rubuta da shekara 50,000 kafin ma a yi halitta. Ya ce wa kana arshuhu alal ma, kuma al'arshin Allah ya kasance akan ruwa. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya ci gaba da bayani game da gidan aljanna. Kaga dama wa'azi haka yake, a taɓa can a taɓa can. Yanzu a hadisi ɗaya ne ya taɓa ko ina. Sai ya yi magana game da bina'ul jannati wa tinatuha. Ya tambayi gidan aljanna ya take, da me aka gina ta, menene abin nan yashin da yake gidan aljanna da kuma ƙasar gidan aljanna ya take. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam li Abi Huraira, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Abi Huraira hina sa'alahu an bina'il janna, da ya tambaye shi ya Rasulullah, ya ginin aljanna yake? Kala fa kala, sai ya ce labinatun min zahab, tubalin da aka yi gidan aljanna bulo din daga zinari aka yi, zinari ne aka yi bulo din da shi. Wa labinatun min fidda, wani bulo din kuma na azurfa ne. Wa milatuha almisk, abin nan simintin da aka sa tsakanin bulo da bulo shine almiski, shine milat, wato yumbu da aka sa aka gina wannan shine almisk, na almiski ne, al-azfar wanda yake wato khalis, tsantsan miski babu cuɗanya. Wa hasba'uha, kuma yashin da yake gidan aljanna, hasba dan tsakonkwani irin wanda in an yi ake dan yin ado da shi kafin a fara interlock. Da ka san an yi gida sai a dan nemi wannan tsakuwa ɗin nan ko sai a baje ta mai dan baki bakin nan, shine adon gidan. Yanzu an daina sai dai a interlock. To da haka ake ado da shi. To wannan a gidan aljanna wannan yashin ya ce hasba'uha lu'lu wal yaqut, wato wani kayan ado ne shine lu'lu da yaqut, irin wanda ake fitar da shi a ƙarƙashin ruwa. Wa turbatu za'afaran, kuma ƙasar gidan aljanna za'afaran ne. Fa hadhi arba'atu ashiya, abubuwa guda huɗu ya ambata. Ahaduha bina'ul janna, yanda aka gina gidan. Yanzu yana so ya kwadaitar da kai aljanna dan ka san duniyar nan da kake kwadayinta mecece ita, ashe ma shirme ce, ashe ma ba komai bace. Da ka bi Allah ko in ka bi Allah to ga irin abin da zaka samu, wani gida da Allah ya ajiye ga masu biyayya gare shi, shine bina'ul janna. Da me aka gina aljanna? Yace wa yuhtamal anna murad bunyan qusuriha wa duriha, yana nufin ko kuma zai iya nufin cewa abin da ake nufi da bina'ul janna, ginin gidan aljanna, ana nufin wato abin da aka gina garunta da kuma wato ginin baki ɗaya da shi, gina gidan aljanna din. Wa yuhtamal an yuradu bina'u ha'itiha wa suriha, ko kuma yana nufin katangar da aka kewaye aljanna ce aka yi ta da zinari da lu'lu'i. Almuhit biha, wanda aka kewaye gidan aljanna, ya ce wa huwa ashba, kuma wannan yafi kama da haka, kamar wato ana bayanin abin nan ɗin aljanna ne, garinta wanda aka kewaye gidan aljanna. Kowa a gidansa yana da iyakoki, an masa garu, to garun ne na zinare da lu'lu'i. Wa mimma yubayyin anna al-murad bi bina'i aljanna fi hadhihi al-ahadith, abin da zai nuna cewa abin da ake nufi da Ginin gidan aljanna waɗannan hadisai, bina usuriha almuhit biha, shine gina garunta wanda ya kewaye ta. Ma fi sahihain, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, an Abi Musa, daga Abi Musa al-Ash'ari, an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa jannatani min zahabin, akwai wani gidan aljanna guda biyu, su an gina su ne da zinari. Aniyatuhuma wa ma fihima, kuma abin da yake cikin su na aniya shine mazubai, kwanuka da farantai, wa ma fihima, da abin da yake cikin su na zinari ne. Wasu gidan aljanna guda biyu. Ka san aljanna daban-daban ce, shi yasa Allah yake cewa jannat, jam'i ne, aljannu, aljannatai. Kamar yadda za mu ga gidan mutum a gidan aljanna. Kar ka ɗauka aljanna wani ɗan gida ne irin villa ɗin nan da za a ɗan maka irin na duniya, ba haka ake nufi ba. An ce ma aljanna, to ka bari ka ji me ake nufi ne. Ana nufin wani waje ne wanda bayi da iyaka, kai ɗaya za a baka kamar duniyar nan baki ɗayanta so 10. Kuma a ciki akwai me, wato kashi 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 wadda babu iyaka. To a cikin gidan aljanna akwai wani ɓangaren da ake ginawa daga zinari, sannan mazuban ciki, kwanuka da farantai da abubuwansu, aniyatu ma fihima, din na zinari ne. Wa jannatani min fidda, akwai kuma wasu gidaje a aljanna, su kuma da azurfa aka yi su. Aniyatu ma fihima, abin da yake cikin su na farantai da mazubai duk daga zinari, daga azurfa ne. Wa zakara Safwan ibn Amr an ba'd mashayikhihi, Safwan dan Amru ɗaya daga cikin malamai ya rawaito a wajen malamansa cewa aljannatu mi'atu daraja, gidan aljanna mataki mataki ne guda 100. Aljanna ba gida ɗaya ba ne, ba mataki ɗaya ba ne, kamar a ce a duniya, ko a duniya ko da yake akwai GRA ai ko? To a lahira aljanna ma akwai GRA, ma'ana akwai inda yake na musamman, na musamman, na musamman, na musamman, haka ake tafiya har guda 100, mataki mataki. Awwaluha, matakin farko, darajatu fidda, wa arduha fidda, wa masakinuha fidda, wa turabuha almisk. Duk abin da aka gina da shi azurfa ne. Gidajen ƙasar ma azurfa ce, gidajen ma da aka gina a ciki din na azurfa ne, ƙasar ta kuma miski ne. In kana ji ana cewa miski, turaren miski, to shine wato madda na miski, shi aka yi gidan da shi. Wasaniya, daraja ta ƙasa kuma zahab, zinari ne, wa arduha zahab, duk gidan zinari ne a baibaye da shi, wa aniyatuha zahab, mazuban zinari ne, wa turabiha almisk, kuma ƙasar almiski aka baje. Wasalisa, na uku, lu'lu. Ka san lu'lu shi kuma ya mafi zinari daraja. To gaba ɗaya gidan lu'lu'i ne, arduha lu'lu, ƙasar gaba ɗaya lu'lu'i ce, wa aniyatuha lu'lu, mazuban gidan lu'lu'i ne, wa turabiha almisk, ƙasar ciki kuma miski ce. Wa 97 ba'da zalika, amma guda nawa yanzu aka ambata? Guda uku a cikin 100, saura nawa? 97. To su wannan an gaya maka guda uku don ka sani, ka taɓa ganin su a duniya, ka taɓa ɗan gani na zinare. Amma ban sani ba a cikin ku ko a hoto akwai wanda ya taɓa ganin abin nan Central Bank, irin zinarin da ake storing ɗin nan, wannan zinari da ake yi abin nan masaka masaka ɗin nan ta zinari. Ai kun taɓa gani a hoto. Ban sani ba ko wani ya taɓa gani da idon shi. Nu dai na gani a hoto. Za ga masaki masaki na zinari, wani sanda sanda. Za a ce to wannan sai a banki irin Central Bank ake ajiye shi, ko ba haka ba? To irin wannan ai mun taba ganin zinari kenan. Azurfa ma ba a magana wai dan kunna ko sarka ba, yi wannan da bai wuce dan meye ba, a'a, irin wannan masaki masaki manya manya din, sanda sanda, duk mun gani a duniya ko mun ga azurfa. Wani kuma ya taba ganin lu'lu ga wanda ya taba zuwa ƙasar waje. Akwai wanda ya je Maka, in ya biya shagunan da ake sai da kayan ado, ya ce da Allah ina so in ga lu'lu, sai a nuna masa wani abu ne mai sheƙi, ko ba haka ba? Kaga an baka zobe guda ɗaya da wani ɗan ƙwaya a kai, sai a ce zoben wannan miliyan 5 ne. Ka ce iya wannan? Ce to ai iya abin da yake kai ne miliyan 5 ɗin, wannan ɗan ƙwayar da yake kai. To wannan shine lu'lu. Shi ba a maganin sa da yawa tunda yayi tsadar da ba a sai ɗan kaɗan ake samu. To mun san wannan ko muna iya gani ko a hoto ko mun ji labari. To abin da ya rage na gidan aljanna 97, ya ce mala ainun ra'at, ido bai taɓa ganin irinsa ba, wala udhunun sami'at, wani kunne bai taɓa jin irinsa ba, wala khatara ala qalbi bashar, bai taɓa ma ɗarsuwa wani yayi tunaninsa ba ɗan adam. Summa tala, sai ya karanta aya, fala ta'lamu nafsun, Allah ne ya ce babu wani rai da ya sani, Ma ukhfiya lahum, abin da aka aje musu, aka ɓoye musu a gidan aljanna, min qurrati ayun, abin da in ido ya gani zuciya za ta yi murna, ta yi farin ciki. An musu haka ne jaza'an bima kanu ya'malun, saboda sakamakon abin da suke aikatawa a duniya na alkhairi. Kaga a cikin hadisai da yawa an gaya mana gidan aljanna an gina da zinare da azurfa da lu'lu'i, amma iya abin da aka gaya mana kenan. To ragowa fa ba mu san irin shi ba, sai ka shiga zaka gani, sai ka shiga aljanna. Allah ta'ala ya sanya mu rage yan gidan aljanna. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, an Abi Huraira, daga Abi Huraira Allah ya kara masa yadda, an Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kulu, yana cewa, kala yake cewa, ya kulu Allahu azza wa jal, Allah mai girma da buwaya ya ce, a'adattu li ibadis salihin, na aje wa bayina nagari, ma la ainun ra'at, abin da wani ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, wani kunne bai taba jin labarinsa ba, wala khatara ala qalbi bashar, wata zuciya ba ta taba tuna irinsa ba. Summa yaqulu Abu Huraira, sai Abu Huraira yake cewa, ikra'u in shi'tum, ku karanta in kun so, faɗin Allah ta'ala, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun. Allah ya ce babu wani rai da ya san abin da aka aje masa aljanna na faranta ciki, abin da in ya gani zai ji daɗi, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suke aikatawa. Wa fi sahih Muslim, ya zo a cikin littafin Sahih Muslim, an al-Mughira bin Shu'ba yarfa'u, daga Mughira dan Shu'ba yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sa'ala Musa rabbahu, Annabi Musa ya tambayi Allah. Kala, Annabi Musa ya ce, ya Rab, ya Ubangiji, ma adna ahli jannati manzila, waye a gidan aljanna yafi ƙarancin kaso ko rabo a gidan aljanna, gidansa ya zamo shine na ƙarshe koma baya. Kala, sai Allah ta'ala ya ce, huwa rajulun yaji'u, wani mutum ne wanda zai zo ba'da ma udkhila ahlul janna aljanna, bayan an gama shiga gidan aljanna, duk yan aljanna sun shiga aljanna. Fa yuqalu lahu, irin wanda za a fito da su ƙarshe ɗin nan daga gidan wuta, za a shigar da su aljanna. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi, udkhulil janna, je ka shiga aljanna. Fa yaqul, sai ya ce, ya Rab, ya Ubangiji, kaifa wa qad akhadha an-nasu manazilahum, saboda an daɗe an ma manta an shiga aljanna, yana can ya yi fursuna, Allah ya cece shi ya fito. Sai ce, ya Ubangiji, ai an daɗe da shiga aljanna, yan aljanna sun gama, yanzu ina zan samu wani gurbi bayan wannan tsawon zamani? Ai an gama ciki aljanna, yan aljanna ko ya kama gidansa, to ni ina da rabo ne a ciki? Fa yuqal, sai a ce lahu, ala atarda an yakuna laka mislu mulki malikin min muluki dunya, kana so a baka wani kaso a gidan aljanna irin na manyan sarakunan da ka sani da a duniya inda ka baro? Ka tuna wani sarki, wata daula mai girma a duniya, a ce duk an baka, kana son irin wannan? Fa yaqulu raditu ya Rab, sai ce na yadda da haka ya Ubangiji, na yadda ya Allah, a bani haka. Fa yaqul, sai a ce an baka, laka dhalika mithluhu, an baka rabo a gidan aljanna irin mulkin wani mai kasaitaccen mulki a duniya. Ka san idan aka yi magana kasaitaccen mulki a duniya, ba ma iya a yanzu babu wannan mulkin, sai a zamanin baya lokacin da aka kasa duniya gida biyu, rabi gaba ɗaya na ƙarƙashin mulkin Rumawa, rabi kuma gaba ɗaya na cikin mulkin Farisawa. Kenan kamar a ce an baka rabin duniya kenan, kamar ka ce rabin duniya an baka wannan. Sai ce wa misluhu, an kuma ƙara maka irin wannan, wa misluhu, an ƙara maka irin wannan, wa misluhu, an ƙara maka irin wannan. Kenan an baka da rabin duniya, an ƙara ma da irinta, an ƙara ma da irinta. Faqala fil khamis, har sau biyar. Sai a na biyar sai ce raditu ya Rab, ya ishe ni, na gode, na yarda ya Ubangiji. Fa yuqalu hadha laka wa asharatu amsali, an baka da ninki 10 irin wannan. Shine mafi ƙarancin mai rabo a lahira, gidan aljanna. Wannan yafi kowa ƙarancin gidan aljanna, wanda yake da irin duniya nan so nawa? So 10. Walaka mashtahat nafsuka, kuma an baka duk abin da ranka yake so. Walazzat ainuka, duk abin da zai maka daɗi a ranka an baka. Fa yaqulu raditu rabb, sai ce na yarda ya Ubangiji. Kala, wannan kenan mafi ƙarancin mai rabo a lahira, wanda yake gidansa shine mafi karanci a gidan aljanna. Duk abin da kake so a ranka an baka. Ka zauna ka yi tunani me kake so, tuna duk abin da kake so an baka.
Duk abin da in ka gani zaka ji daɗi an baka. Wannan mai ƙarancin rabo a lahira kenan, mai ƙarancin gidan aljanna. Yanzu dan Allah, wannan aljanna da ake faɗa shine muke mutuwa akan duniyar nan mu rasa lahira, mu yi asarar rabo a lahira, wai dan muna son wannan duniya kaskantacciya, wanda in an bamu ita ba za a baka kamar GRA duk a ce naka ba ne, sai dai a baka 200 by 200 ko 500 by 500, kafi kowa rabo. Villa ta Abuja, how many abin nan girman ta ya kai 500 by 500? Girman villa ta kai Gwale local government na Abuja za ta kai? Ko za ta kai abin nan wannan local government guda bakwai na birnin Kano? Villa ta Abuja za ta kai? Ba za ta kai ba. Local government bakwai ko shida ne na cikin birni, za ta kai? To wannan villa kenan. A Najeriya akwai inda ya fi villa girma? Babu. To amma ba ta kai local government na iya birnin Kano ba. To yanzu a ce an baka wannan local government, an baka villa, sai me? Sai ka dawwama? In ka shiga villa sai ka samu duk abin da ranka yake so. In ka shiga villa ba za ka kuma ciwon kai ba, ba za ka kuma zazzaɓi ba, ba za ka kuma ciwon ciki ba. To ashe shirme ne villa din. Idan za ka yi ciwon kai, za ka yi zazzaɓi, za ka yi hawan jini, to villa ba villa ba ce wallahi, shirme ce. To yanzu a gidan aljanna gashi abin da za a baka a gidan aljanna. Wannan ya fi kowa ƙarancin gida, mafi ƙanƙantar gida kuma, amma duk idan mu ya rufe, mutum ba zai iya bin Allah ba. Yana ji ana Allahu Akbar, yana can yana wani waye neman duniya, ba zai bari izo ya nemi wannan gida na aljanna ba. Abin mamaki, abin mamaki. Saboda haka ya ce, qala, ya ce fa'alaha manzila, fa'alahum manzila, wa yafi yawan rabo a cikin gidan aljanna a lahira? Kala, sai ce ula'ika alladhina aradtu. Allah ya ce ai waɗannan bayi ne da nake nufi cewa gharastu karamatahum biyadi, na gina musu gidan karama na girmama aljanna da hannuna, inji Allah. Wa khatamtu alaiha, kuma na yi musu hatama a wannan gida. Falam tara ainun, irin wannan gidan da suke ci da Allah zai ba su, inji Allah, gida ne da wani ido bai taba ganin irinsa ba. Walam tasma udhun, kunne bai taba jin labarin irinsa ba. Walam yakhtur ala qalbi bashar, zuciyar wani bata taba tuna irinsa ba. Kenan wancan ma wa'anda aka taba gani ko aka taba tunani kenan. Kala, sai ya ce wa misdaquhu fi kitabillahi, abin da yake gaskata wannan hadisi a littafin Allah shi ne faɗin Allah ta'ala, fala ta'lamu nafsun, babu wani rai da ya san ma ukhfiya lahum, abin da aka aje musu a gidan aljanna, min qurrati ayun, na abin da in ido ya gani zuciya za ta ji daɗi, jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon abin da suke aikatawa. Hasani, abu na biyu, milatul janna, abin da ake wato taban da ake gina aljanna da shi. Yace wa annahu almiskul asfar, miski ne zallan shi, shine asfar, wato wanda yake tsaftatacce. Yace wal milat, abin da ake da milat atin, yumbu. In za mu yi siminti ba za mu sa wani abu tsakanin tubale tubale ba, to da miski ake gina aljanna. Wa yuqal at-tin alladhi yubna minhu al-bunyan, shine yumbun da ake gina gini da shi na aljanna, miski ne. Wal asfar al khalis, al asfar tsantsa wanda bai cuɗanya da komai ba. Fa bi sahihani, ya zo a littafin Bukhari da Muslim, an Anas, daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam kale yake cewa dakhaltu aljanna, annabi ya ce na shiga gidan aljanna, fa idza fiha janabizul lu'lu, sai na ga wasu janabi, shine wato wasu tanti tanti ko rumfa rumfa na lu'lu'i. Wa iza turabu almis, da na leka sai na ga shimfidar ƙasar ta miski ce. Wato na ga wasu tantuna ko rumfuna a gidan aljanna, wata rumfa ta hutawa ta musamman an yi a gidan aljanna. Da na leka sai an gina ta da lu'lu'i ne, kuma da na leka sai na ga kasarta wato miski ne. Wal janabiz mislul qibab, kamar qubba qubba, shine rumfa rumfa. Wa qad qila, an ce innahu arada bi turbatiha ma khalatahu al ma, yana nufi ƙasar irin abin da aka yayyafa ruwa akai, wato irin dan kura ka ta tashi a nan duniya sai mai yayyafa ruwa, to can an yayyafa ruwa akan miski din. Wa huwa tinuha, shine ƙasar da aka gyara a gidan aljanna. Kama fi Sahih Bukhari an Anas, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Anas, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala fil kautsar, ya faɗa game da al kautsar ya ce tinuhul misk al asfar, wato tafkin alkausara, ƙasar da ke jikin tafkin wato miski ne wanda yake zallansa. Hasalis, abu na uku, hasba'ul janna, wato wannan tsakon kwani na gidan aljanna, irin wanda ake bajewa domin ado. Wa innahu lu'lu wal yaqut, daga lu'lu'i da yaqut aka dandaka aka baje gidan aljanna. Alhasa sigar, ya ce alhasba Abin da ake nufi da asba, alhasba, alhasa sigar, shine yan tsakonkwani, yan ƙanana. Wa huwa ar-ratrat, sai ake cewa shi ar-ratrat. Wa fil Musnad, ya zo a littafin Musnad na Imam Ahmad an Anas, daga Anas dan Malik, annabi sallallahu alaihi wasallam fi zikri al-kausar, manzo Allah ya ambaci a tafkin al-kausara, ya ce anna radradahu al-lu'lu, wato ƙasar bakin alkausara daga lu'lu'i ne. Wa fi riwaya hasba wal lu'lu, a wata riwaya ƙasar alkausara, wato ƙasar yashin da yake nan lu'lu'i ne. Wa fi Tirmizi, a cikin littafin Imam Tirmizi, min hadisi Ibn Umar, daga hadisin Abdullahi Ibn Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anna majrahu ala durri wal yaqut, abin nan ruwan alkausara yana gudana ne ƙarƙashin sa, wato durri ne da yaqut, wato irin kayan ado ɗin nan, precious stones kenan ake cewa turanci, na musamman, shine karkashi ƙasar za ka gani a ƙarƙashin alkausara. Arabi, abu na huɗu, turabul janna. Me abin nan turbaya aljanna? Sai ya ce wa annahu za'afaran, shine ƙasar za'afaran, shine turbaya aljanna. Kai, lalle aljanna kanshin ta ma yayi yawa in yana yawa, duk kayan kanshi ne a gidan aljanna. Kasar ta za'afaran ne. Wa qad qila, an ce innal murada bit turab, abin da ake nufi da kasa ha huna a nan turbatul ard allati la ma alaiha, ƙasar da ba ruwa yake gudana akai ba, inda yake hanyoyin gidan aljanna, ƙasar da ke gidan aljanna wato hanyoyinta shine mai za'afaran. Fa amma ma kana alaihi ma'un fa innahu misk, amma duk inda ruwa yake gudana to miski ne a wannan wajen shi kuma, kama sabaka, kamar yadda ya gabata. Wa sabaka aidan, ya gabata kuma dai fi ba'd riwayat, a wasu riwayoyi, hashishu har za'afaran, kuma wato abin nan ciyayin gidan aljanna duk za'afaran ya lulluɓe su. Wa huwa nabatu ardiha wa turabiha, shine wato abin da yake fitowa na ciyayi a gidan aljanna. Wa fi sahih Muslim, ya zo a littafin Sahih Muslim, min hadisi Abi Sa'id, daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda a gare shi, annabi sallallahu alaihi wasallam sa'ala Ibn Sayyad. A Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi wani yaro matashi wanda asalinsa bai Yahude ne, matashi ne, ana yi masa laƙabi da Ibn Sayyad. To hatsabibi ne, hatsabibi ne, matashi ne amma hatsabibi, asalinsa bai Yahude ne. To aka kai wato kokensa wajen manzon Allah sallallahu alaihi, wannan mutumin yana wasu abubuwa haka na hatsabibanci. Sai manzon Allah ya dinga, domin da mutane suna tsammani shine asalin dujal. To sai manzon Allah ya bibiye sha'aninsa, sai ya gane cewa yana da wani nau'i na shu'umanci na kamar bokanci shi wannan matashin. To sai manzon Allah ya yi masa jarrabawa, shi Ibnu Sayyad. To cikin jarraba da manzon Allah ya yi masa, sai ya tambaye shi, sa'ala Ibnu Sayyad an turbatil janna, ya ce kai ka san me ƙasar gidan aljanna? Faqala, sai Ibnu Sayyad sai ya ce darmakatun bayda miskun khalis. Yace gidan aljanna ƙasarta darmaka, abin da ake mai darmaka shine wato tsantsar fari wanda babu sofa ne a cikinsa. Bayda fari ne zalla ƙasar gidan aljanna, miskun khalis, kuma an shimfiɗe da miski tsantsansa. Sai manzo Allah ya ce lalle ka sani kuwa. Ya ce fa saddaka annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya gaskata shi. Ma'ana yana da hatsabibanci, ba Yahude ne, wataƙila ya karanta littafansa na Yahudawa, ya san abubuwa da yawa, kuma akwai alamar bokanci tare da shi. Wallazi tajtami'u bihi hadhihi alahadith kulluha, abin da yake hada waɗannan hadisai baki ɗaya shine anna turbatal janna fi launiha bayad ko bayda, gidan aljanna ƙasarta faraƙal ce. Wa minha ma yushbihu launa za'afaran, kuma akwai wanda yake kama da za'afaran fi bahjati wa ishraqihi, wajen haskensa da kuma wato ƙyalƙyalinsa. Wa rihuha rihul misk, ƙanshin gidan aljanna kamar miski ne, al-asfar al-khalis, wanda yake tsantsa. Wa ta'amuha, ɗanɗanin abin da yake gidan aljanna, ta'amul khubz al-huwara al-khalis, wato ƙanshin abin da yake tashi na wato abincin gidan aljanna kamar ƙanshin biredi ne ko gurasa al-huwara al-khalis, wanda aka yi daga wato fulawa ko kuma garin fulawa wanda aka tankaɗe shi zalla, shine al-huwara. Ba wai irin biredin mu na local, biredin mu na nan irin Najeriya baya kanshi shi, amma biredin Larabawa idan akwai, ko da kimuwa yana kanshin, akwai gidan biredi duk zai bi unguwa. To amma biredin Larabawa ya fi namu kanshi, domin yadda suke san'anta biredin tasi yana kanshi, ya daɗe yana kanshi. To duk abin da yake gidan aljanna yana da kanshi irin wannan kanshi din. Wa qad yahtassu hadha al-bayad minha wa qad yahtassu hadha bil abyad minha, kuma wannan yana keɓanta da fari daga cikin kayan gidan aljanna. Faqad ijtama'at laha al-fada'il kulluha, duk abin da yake gidan aljanna duk wata falala ta kare a kansa.
La haramana Allah ta'ala zalika, ya ce kada Allah ya hana mu shiga gidan aljanna bi rahmatihi wa ƙarami, da rahmarsa da jin kansa. Allah ya sa muna daga 'yan gidan aljanna, shine addu'ar da malam yake yi. To gaba zai magana game da na'imu ahlil janna, wace irin ni'ima ne Allah ya aje wa 'yan aljanna, shine abin da zai bayani na gaba. To lokaci yayi, kaga yana gaya mana gidan aljanna domin ya sa mana kwaɗayinta. Kuma kar mu manta gidan aljanna da Allah ya yi bayani game da abin da ya aje wa 'yan gidan aljanna, ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, sai ce min qurrati ayunin, sai ce jaza'an bima kanu ya'malun. Ba a shiga gidan aljanna sai da me? Sai da aiki, sakamakon aikin da suka yi. Aljanna ba a shigar ta sai da me? Idan aka kwadaitar da kai, to ana nuna maka kai aiki don ka samu wannan rabo mai albarka. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki don mu samu rabo a gidan aljanna, kuma ya yafe mana kurakuranmu. Lokaci ya yi wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.